قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكا، وكان وعد ربي حقا. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء؟ إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Markaz Imam Malik, wanda yake a unguwar Sabon Gari, a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Juma'a, dare na Asibit, wanda ya daidai da 14 da watan Ramadan, shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 14 da watan uku, shekara ta 2025. A wannan majalisin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Muna nan kuma a cikin Suratul Kahf, inda za mu tashi a yau aya ta 104 daidai. A ayoyin da suka gabata mun ga labarin yadda Zulƙarnain ya kwashe da shi da Ya'ajuj da kuma Ma'ajuj, yadda ya sanya wata ganiya ta musamman akan hana su fitowa su yi ɓanna, akan ba za su iya fuda ta ba, kuma ba za su iya tsallaka ta ba, sai lokacin da wa'adin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ya cika, wato lokacin da alkiyama ta kusa tashi. A Zulƙarnain ya kwatanta mu waɗannan mutanen cewa fa wannan rahama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya muna, kuma idan alkiyama ta zo, wa'adi ya zo, to ba wani abu da zai hana wannan abun ya kasance ya lalace, ya rududduge wannan, kuma mutanen su samu fitowa domin su yi ɓanna a bayan ƙasa. Daga nan kuma Zulƙarnain ya ambata mutanen cewa lalle ku sani, ku koma ga Allah akan duk waɗansu ayyukan da kuke aikatawa na ƙwarai, ku ci gaba da aikata su yayin da za ku kauce ma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Daga nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya labarta mana akan yadda za a zauwa da jahannama a inin kiyama, yadda waɗanda suke da yana a cikin idansu wadda take hana su bautar Ubangiji a nan rayuwar duniya, wannan abun zai kauce musu, za su ga gaskiya wadda take gaskiya, saboda za su ga wuta, sannan za su yi nadama akan abun da suka aikata mummuna a nan alkiyama. Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wai shin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waɗanda suka kafirce masa kuma suka riƙe waɗansu bayan Allah ko ma bayan Allah suke bauta ma, waɗannan mutanen Allah ya tanadin gidan wuta a kansu. Daga nan Allah yake ce muna, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina amala, wai shin ba za ku so ba na gaya muku waɗanda suka yi aikin banza a nan rayuwar duniya, suka aikata aiki na asara? Allah ya ce allazina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya, sune waɗanda razawwasu a nan rayuwar duniya duk aikin da suka ya zamanto na banza da yohi, wa hum yasabuna annahum yusinuna sun'a, kuma suna tsammani aikin ƙwarai ne suke yi. Waɗannan mutanen su ne wanda suka abuka cikin bid'a don yin aiki wanda ba na Allah ba, ba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi sa ba.
Waɗannan mutanen za su yi asara a nan rayuwar duniya saboda aikin da suka yi ya zamanto na yofi, kuma yayin da aka zo alkiyama ba wani abu da zai zamantowa ya fa'idantar da su. Da haka Imamu Sauri yake cewa bid'a, Iblis ya yi buƙatuwa cewa ɗan adam ya bid'a akan ɗan adam ya yi zunubi. Idan mutum ya yi zunubi yana iya son ya tuba ga Allah, Allah ya karɓi tubansa. Amma wanda yake bid'a kam lalle yana ga cewa ma lada yake ci gaba da samu, ba zai tuba akan ta ba. Da haka Sufyan Sauri yake cewa bid'a ta yi buƙatuwa cewa mutum ya yi ta akan ma ya yi zunubi a wajen shedan. Don haka lalle idan mutum ya nisance ta, ya samu fa'ida a cikin ayyukansa. A mai littafin al-I'tisam, Imam Shatibi, ya ambaci cewa bid'a shine wani abu da za a kirkirawa a cikin addini wanda babu. Sabi Taymiyya yana cewa duk abun da ya saba ma alkitabu wa sunna, kuma mutum ya ɗauka akan cewa shari'a yake yi dan ya samu lada, wannan shine ya auka cikin bid'a, shine yake aikata aiki na bid'a. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin wanda za su yi asara aikin su a nan rayuwar duniya, ta yadda idan an zo a gobe kiyama lalle ba za su samu fa'ida ba, ba za su samu lada ayyukansu ba, saboda sun yi aiki wanda babu lada a kansa ko gaba ko ɗaya. Allah subhanahu wataala ya cika addinin sa tun lokacin saukar al-yawma akmaltu lakum dinakum, law an cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana a Arfa tsaye a lokacin hajjatul wada, yake ce ma sahabbai cewa hal ballagtu, sai da ya maimaita haka so uku, ya ce Allah ka shaida na isar da duk abin da aka turo ni da shi na manzanci. Da haka Imam Malik alaihi rahmatullah na cewa duk wanda yake tunanin akwai wani abu da ya kamata a ƙara bayan mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addini, to wannan mutumin yana zargin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa yayi kwange, akwai abun da bai gayi ba na addini. Duk wanda ya ikirara akwai abun da ya saura a gayi, to wannan kaga mummunan zato ne mutum zai yi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu nisanci duk abin da ya kasance na bid'a wanda ba ya da kyau, musamman ma a cikin addini. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. To ranar mutanen su ne wanda suka yi asara ayyukansu a nan rayuwar duniya, kuma suna tsammanin cewa suna aikata aiki na ƙwarai ne, ashe ba su da lada ko guda a wurin Allah subhanahu wataala. To sai Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ula'ika alladhina kafaru bi ayati rabbihim. Waɗannan su ne waɗanda suka kafirce mu ayoyin Ubangijinsu, wa liqa'ihi, da kuma haɗuwa da Allah. Fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu ta zamanto lalatattu, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar da ma'auni ba akan su a gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci waɗannan mutanen da ayyukansu suka lalace a rayuwar duniya, aka zo lahira ba sa da aiki ko guda a wurin Allah. Allah ya ce ula'ik, waɗancan mutanen da suka gabata, allazina kafaru bi ayati rabbihim, wanda suka yi musun ayoyin Allah, suka ƙaryata, suka ƙi bin umarnin da Allah ya turo manzanninsa da su, musamman ma manzan ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka butulce ma duk ni'imomin da Allah ya musu na ji da gani da hankalin da Allah ya ba su da wadata, suka butulce, suka ƙaryata, suka ce lalle babu haɗuwa da Allah. Da haka Allah ya ce wali qa'ihi, kuma suka ƙaryata cewa babu zancen a haɗu da Allah, duk wanda ya mutu ya sha. Waɗannan mutanen wanda suka kafurce ma Allah da cewa ba za a haɗu da shi ba, Allah ya ce fa habitat a'maluhum, ayyukan da suka aikata sun lalace gaba ɗaya. Idan kafuri ya aikata aiki a nan rayuwar duniya, in aiki ne na nagarta yayi wanda ana ga kamar za a samu lada, to Allah zai musayya masa da wani abu na nan rayuwar duniya don in ma ƙarin arziki ko jin daɗi wadda za a basa, wadda kamar yana ga jin daɗi ne, za a musayya masa aikinsa da wani abu na nan rayuwar duniya. Amma idan an zo tashin alkiyama, babu wata lada da zai samu a wurin Allah. Allah da kansa yana cewa wa ma mana'ana an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Haka ne ko? Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Allah ya ce ba wani abu da yasa ayyukan su ba a karɓa ba sai saboda sun kafirce ma Allah da manzansa.
Ashe kafirce mu Allah da manzo, wannan yana ɗaya daga cikin sharaɗi wanda ba za a karɓi aikin mutum ba a nan rayuwar duniya. Duk aikin da ɗan adam ya in dai baya da imani, wannan aikin ya zamanto na banza, ba zai samu lada ba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka idan ya kafirce mu manzon da aka turo masa a lokacinsa. Allah yake cewa waɗannan mutanen wanda suka kafirce ma Allah kuma suka kafirce ma haɗuwa da Allah, sun taka matakai waɗanda suke na kafirci guda biyu. Kafirce ma Allah subhanahu wata'ala yana zamantowa ilzami mutum ya kafirce ma alkiyama. Haka idan mutum ya ce ba za a tashi ba, to wannan shi ma ya kafirce ma Allah subhanahu wata'ala, saboda ababe ne a tare suke, ba za su rabu ba. Allah ya ce fa habitat a'maluhum, ayyukan su gaba ɗaya ta lalace, duk aikin da suka ya zamanto na banza. Fala nuqimu lakum yawmal qiyamati wazana, ba za mu iya tsayar, Allah ya ce ba za mu tsayar da ma'auni ba akan su a gobe kiyama. Wannan aya tana nuna muna cewa ma'aunin da za a sanya a gobe kiyama, ma'aunin da za a wazzana ayyukan bayu, da Allah yake cewa wa nad'ul mawazin al-qist li yawmil qiyama, za a sanya ma'aunai da a auna aikin bayu. Wannan ma'aunin zai zamantowa na adalci a gobe kiyama. Ashe bayun da za a aikata, da za a auna aikin su, sune masu imani. Masu imani ne za a wazzana aikin su a gobe kiyama, banda waɗanda suke kafurai. Ya za a yi a auna aikin kafurai waɗanda babu wani aiki a kansu na alkhairi? Kaga ya zamanto kama wani aikin banza za a yi, da kuma babu aikin banza tattare da Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ce fala nuqimu lakum yawmal qiyamati wazana, babu wani a sakeli da za a sanya domin a auna aikin waɗanda ba su yi imani ba a gobe kiyama. Idan ka ji an ce sakeli na aiki na ƙwarai da aiki lala, wannan da mai imani ake, wanda ta yi wani lokaci ayyukansa na ƙwarai su rinjaye waɗanda ba na ƙwarai ba, ko kuma wani lokaci na waɗanda suke lalaku su rinjaye na ƙwarai. To wannan shine za a auna ma sakeli a gobe kiyama. Amma kafiri ƙarƙashin wannan aya, to babu wani sakeli da za a auna masa. Lalle sakelin sa guda shi na gidan wuta za a tura shi da gobe kiyama ta tashi. Idan ka yi sakeli, to wanda yake da imani. Da haka Allah ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana, babu wani auna aiki da za a yi makafuri a gobe kiyama. Hadisi ya tabbata a cikin ruwaya ta Imam Bukhari alaihi rahmatullah, ya da silsila ingantatta har zuwa daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Abu Hurairah yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna innahu la ya'ti ar-rajulu al-azimu as-samin yawm al-qiyama, lalle za a zo da wani mutum wanda yake da kitse kuma yake da nauyi, wanda yake da jiki a gobe kiyama, la yazunu inda Allah janaha ba'uda, da za a aza shi saman sakeli, to da ba zai kai ba nauyi na fuffuken sauro. Kenan girman jiki nan duniya ba shi yake nuna in aka aza mutum ba a gobe kiyama zai rinjaye sakeli. A'a, za a iya zamantowa ga girman jiki amma fuffuken sauro zai yi wannan mutumin nauyi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, saboda aikinsa gaba ɗai babu komi na alkhairi cikinsa. Haka bin Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya yi ruwaya har zuwa daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da ɗan wuta wanda aikinsa bai zamanto na ƙorai ba a gobe kiyama, wanda a nan duniya ba wanda ya kai sa cin abinci mai kyau, wanda a nan duniya ba wanda ya kai sa shan abun sha mai kyau, za a zo a aza sa saman sakeli, sai ya zamanto sakelin nan nasa ko fuffuken sauro ya rinjaye sa nauyi. Yace in kuna so ku karanta faɗar Allah, fala nuqimu lakum yawmal qiyamati wazana, ba wani sakeli da za a auna ma waɗanda suka kafirta a gaba Allah. Imam Ahmad ya yi ruwaya har zuwa daga Buraida radiyallahu anhu yana cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muna zamna wajensa, sai wani daga cikin Qurayshawa kafurai ya tashi ya ba da baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Buraida, wancan mutumin da ya ba da baya irin su ne a gaban Allah nauyin su bai kai fuffuken sabro ba. Dan haka Allah ya ce fala nuqimu lakum yawmal qiyamati wadana. Buraida ya ce ina ganin sa yana tafiya, gashi ya kai ya kawo, amma kuma ina dibi sauro sai in ga wannan mutumin fa manzon Allah ya ce bai kai da fuffuken sauro ba nauyi, kuma dole in raida saboda abin da manzon Allah ya gai shine gaskiya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu cewa duk wanda bai da imani ga Allah lallai baya da nauyi a saman sakeli, sannan kuma ayyukansa ba zanta a auna saboda bai yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya tsare mu. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa
ذلك جزاء جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Na'am, Allah yake cewa zalik, sakamakon da yasa za su samu wannan rishin auna aikin su a gaban Allah subhanahu wata'ala, jaza'uhum jahannamu. Allah ya ce sakamakon su shine wutar jahannamu bima kafaru, ta dalilin kafircewa da suka ma Allah subhanahu wata'ala, wattakhadhu ayati, kuma sun riƙe ayoyina, wa rusuli huzwa, da kuma manzannina ababen izgili. Waɗannan mutanen sun haɗa ababe guda biyu mafi girma wanda yake ba na ɗan adam wanda zai aikatawa mummuna aikinsa a nan rayuwar duniya. Na farko shine kafirci da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma abu na biyu suna izgili da manzannin Allah, sannan kuma suna izgili da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Su tsaya akan kafircin su kaɗai ba tare da sun ma manzannin su ba izgili ko sun ma ayoyin Allah izgili, waɗannan mutanen suna da ɗan sauƙi. Amma in suka haɗa waɗannan nau'ukan kafirci gaba ɗaya, to wannan ya nuna azaba su mummuna ce. Don haka Allah ya fara gabatar da azaba wanda za a musu kanda a ga menene yasa za a musu wannan azaba. Allah ya ce zalika jazaohum jahannamu, waɗannan sakamakon su ita ce wuta ta jahannama, Allah ya tsare mu da ita, bima kafaru, ta dalilin kafurcin da suka yi. Wannan dalili ne na farko. Duk wanda ya kafurce mu Allah a nan rayuwar duniya, lalle idan ya shiga wuta babu zancen fitowa. Idan ya shiga wuta zai dawwama a cikin ta abadan abada, Allah ya tsare mu. Wattakhadhu ayati, Allah ya ce sun riƙe ayoyina, ko wace irin aya aka turo musu za su riƙe ta a matsayin wasa, a matsayin izgili, amma suna izgili da cewa ya za a yi idan an mutu za a tashi. Mutum ya zo da ƙashe wurin manzo Allah cewa wannan ƙashe a maido masa rayuwa muna gani, ya za a yi a ce wannan ƙashen za a tadda sa? Allah ya ce kaga mutum fa yana izgili akan cewa wai idan ya zamanto ƙasa ya za a yi a tada sa, kuma mu muka halicce sa kandan ma ya zamanto, kuma bayan ya zamanto dan mun kashe sa abun zai muna wahala wajen tayarwa, ba zai mu Allah subhanahu wata'ala ba nauyi dan a tada sa. Allah ya ce wa rusuli huzwa, kuma sun riƙe manzannina suna masu izgili. Tun manzo na farko da Allah ya turo a duniya, annabi Nuhu, mutanensa sun masa izgili, har yake cewa idan kun muna izgili mu ma za mu yi muku kamar yadda kuka muna. Aka ma manzanni waɗanda suka biyo baya gare su izgili. Annabi Musa mutanensa sun masa izgili, Fir'auna ya masa izgili, yana ma nuna sa da cewa bai ma iya magana da kyawu ba. Annabi Isa mutanensa sun masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutanensa su ma sun masa izgili. Haka annabawan Allah aka riƙe su da izgili. To duk wanda yake izgili akan ayoyin Allah, duk wanda yake izgili akan shari'ar Allah, ko yake izgili akan manzannin Allah, wannan mutumin Allah ya kira sa da cewa kafurina. Waɗansu munafukai sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ambatan sahabbai da cewa mutane ne masu ci da sha, ba za su aikata komi ba, idan aka ce jihadi sai tsoro. Wannan ya zo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, Allah da kansa yake cewa kuna yin azgili da ayoyin Allah, la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ya ce ba wani hanzari da kuke kawa, har suna ɗaukar cewa inna ma kunna nahudu wa nal'ab, ai maganar da muke yi wasa ce muke yi, muna ɗan tattaunawa da junanmu. Allah ya ce a la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum, ba wani hanzari da kuke kawa, kun kafurta bayan imaninku. Ashe duk abin da yake na addini ne ba za a yi izgili ba da shi. Duk wani abu da yake na sha'ira ne na musulunci ba za a yi ba izgili da shi. Ba za ka ga mutum ba ya tar da geme masha Allah ka ce wannan gemen nasa gemen bunsuru, gemen banza da yi. A ka yi izgili da wata shari'a ta Allah. Haka idan ya tsallake wando ba za ka ce ba na kanansa yasa. Wannan duk izgili ne da mutane suke yi da ayoyin Allah ko kuma abun da musulunci ya zo da shi. Wannan babu izgili. Duk wanda kamar izgili, wai ba dan ko wasa ake, an hana ma a yi wasa da waɗannan ababen. Babu wasa cikin su saboda izgili ne da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala zai iya kai mutum zuwa da kafirci, Allah ya tsare mu. Da haka Allah yake cewa waɗannan mutanen sakamakonsu shine gidan wuta, ita ce wuta ta jahannama, saboda dalilai guda uku: kafirci da Allah, sannan kuma izgili da ayoyin Allah, sannan izgili da manzannin Allah. Wannan su ne ɓangare na farko wanda ba su yi imani ba, Allah ya sa ba ma cikinsu. Daga nan aka ka ɓangare na biyu na masu imani.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس.
كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, aljanna firdausi ta kasance masauki a wurin su, khalidina fiha, lalle idan sun shiga babu zancen fita, la yabghuna anha hiwala, ba za su buƙaci ba a sauya musu da wata aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya biyo baya da masu imani. Waɗannan masu imani su ne wanda suka yi imani da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai na ya cancanci a bauta masa. Suka yi imani da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, da imani ta ƙaddara, abin alkhairi na same ka ko na sharri ka jingina sa da Allah, sannan da imani da cewa idan an mutu akwai hisabi, za a tada ɗan adam. Mutum ya yi imani da duk waɗannan ababen, wa amilu salihati, kuma yake aika kyakkyawa. Ayyuka kyakkyawa sun zamanto kashi biyu, imma ya zamanto kashi na farko wanda aka wajabta musu, kamar sallah, kamar azumi, ba da zakka, kamar aikin haji, wannan duk ayyuka kyakkyawa ne wanda yake na wajibi. Sannan akwai ayyuka kyakkyawa na mustahabi ko na sunna wanda ake so mutum ya lazimta, kamar sallolin nafila, kamar azkar, kamar azumin nafila, kamar aikin hajji na nafila da wanda ya ko tafiya umara. Waɗannan su ma duk suna cikin ayyuka na mustahabi na sunna da ake so mutum ya riƙa yi saboda ya ƙara samun kusanta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hadisin kursi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah yana cewa bawa na yana ƙara kusa gare ni lokacin da yake ta yin abun da na wajabta masa na farillai, na wajibai. Idan Allah ya ce kai kana yi, to wannan kana ƙara kusanci ga Allah, kuma kana ƙara kusanci ga Allah na biyu lokacin da kake aikata nafilolin da hamma kai ka wuce farillai, hamma ka kai kana yin nafila. Idan ka samu wannan mataki, sai Allah ya zamanto shine jinka. Duk abun da zaka ji alkhairi ne, duk abun da zaka gani alkhairi, duk abun da ka taba albarka da alkhairi zai shiga. A manzon Allah yake, Allah zai ce idan bawan nawa ya daga hannu ya ce Allah a bani, Allah ai kaza, Allah zai karɓa ma wannan mutumin. Kaga mataki ne na musamman, ba abun da yasa ka same sa ko bawa zai samun sa sai imani da kuma aiki na ƙwarai, aiki na ƙwarai da na wajibi da kuma wanda yake na mustahabbi ko kuma wanda yake na mandubi ko na sunna. Wannan shine abun da ake so da mutane idan sun yi wannan ababen. Kana jin ayoyi da yawa, innal ladina amanu wa amilus salihati, dole waɗannan ababen tare suke. Bai yiwa a ce ayi imani ba tare da aikin ƙwarai ba, haka aikin ƙwarai ba zai yiwu ba dole sai da imani. Babu ɗai wanda zai rabu da ɗai, dole sai imani da aikin ƙwarai. To duk wanda ya haka, Allah ya ce kanat lakum jannatul firdausi nuzula, lalle aljannar firdaus ita za ta zamantowa makoma gare sa, masabkinsa shine aljannar firdaus. Malamai suka ce aljannar firdaus imma ya zamanto kowace aljanna wadda mutum zai shiga za a ba sa wani masauki na musamman, imma ya zamanto ita ce dai aljannar firdaus wadda take kololuwa a cikin aljannatai. A ruwayan Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle imani da Allah da nisanta ababen da Allah ya haramta da tsayar da sallah da yin zakka da yin azumi da butulce da mutum ya zamanto ya butulce mu at-tagut, duk abin da ake bauta wa koma bayan Allah duk gaba ɗaya ya butulce musu, kuma yana jihadin rayuwarsa wajen gyara ta da wajen ɗaukakar da kalmar Allah, wannan mutumin zai samu shiga, zai samu tagomashin shiga cikin aljannar Firdaus, wadda manzon Allah yake cewa idan za ku roƙi Allah aljanna, ku roƙe sa ya ba ku Firdaus. Ku ce Allah ka ba mu aljannar Firdaus. Na farko manzon Allah a can shike, duk kuma bayan Allah na gari su ma a wannan wajen suke. Wannan aljannar Firdaus ita ce ƙololuwa a cikin aljannatai gaba ɗaya da ke da kwai, wadda kuma al'arshen Ubangiji shine yake mata ruhi, rufinta daga al'arshen Ubangiji ne, sannan kuma a nan ne duk wasu ƙoramu suke gudanowa daga aljannar Firdaus zuwa cikin sauran aljannatai. Kenan wannan ita ce ƙololuwar aljanna wadda ɗan Adam zai roƙon Allah ya basa, wadda ba wata aljanna wadda ta kai ta. Duk wani wanda ka sani a can shi da haka ka roƙi Allah ya baka alfirdaus, Allah ka ba mu alfirdaus al'ala. Wannan ita ce aljanna firdaus da Allah ya ambata cewa to lalle waɗanda suka yi imani da aiki na ƙwarai su ne suke samun wannan aljanna firdaus. Idan mutum ya same ta, Ya samu ƙololuwa abin so wanda wani bai samu ba, saboda matattakalai na aljanna akwai ƙarama ta ɗai, ta biyu, ta uku, har a zo ta ƙarshe wadda da gare ta sai al'arshen Allah. Akwai alkursi, sannan al'arshe, sannan kuma a kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan ababen duk gaba ɗai, duk wani jin daɗi na musamman yana cikin aljannar Firdaus. Da haka Allah ya kira waɗannan bayinsa masu imani cewa sakamakonsu ita ce wannan aljanna ta ƙololuwa ta ƙarshe, ya Allah ka ba mu ita. Sannan Allah yake cewa khalidina fiha, idan sun shiga babu zancen su fito. Duk wata ni'ima da jin daɗi na rayuwar duniya, tsoron da ɗan adam yake yi ya taya barsa ko kuma jin daɗin ya taya barsa. Duk da yake ɗan adam ya yi buƙatuwa ƙara dai shi ya mutu ya bar jin daɗin da jin daɗin ya taya ƙare tun shi bai mutu ba, zai shiga wani yanayi na musamman shi ɗan haukace haka. To ɗan adam idan ya shiga aljannar Firdaus, to Allah ya ce khalidina fiha, zai dawwama cikin jin wannan daɗin, jin daɗi na musamman zai ta zamantowa ƙaruwa yake yi. Sannan la yabghuna anha hiwala, ɗan adam ba zai buƙaci ba a sauya masa da wani abu wanda ba wannan aljannar Firdaus ba. A Fakhruddin Razi yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana nuna ashe a nan rayuwar duniya duk wani jin daɗi da ɗan adam zai ji, to yana da buƙatar kama a ɗan sauya masa. Idan amma mutum wani post ya fara jin daɗi, sai ga inda dai an ɗan ƙara sa gaba, a ɗan ƙara sa gaba, a ɗan ƙara sa gaba. Ko da minister ya kai wata rai yana hangen wata ƙololuwa can sama ko yana sai ya ɗan ƙara sama. Shi ma in ya zamanto can gaba ya zama shugaban ƙasa, to yanzu abin da yake so menene? Ya dawwama akan mulki. To kaga ba zai dawwama ba. Saboda inda ana dawwama to da kai bai zo gare ka ba. Law damat li ghayrika ma wasalat ilaik, inda wani na dawwama to da kai baka zo ba. To dan adam duk in ya samu wani jin daɗi na nan duniya, ashe yana da buƙata a ɗan ƙara zuwa ga wani mataki na gaba. Amma ita aljanna da mutum ya shiga cikin ta, musamman Firdaus, to bai fata a juya da wata. Amma in kana aljanna ta ɗai, ka gan mu muna can sama Firdausi, to kana fatan duk gaba ɗaya cewa inda ma ka iske mu, mu duka muna can, muna can. Wani wanda yake can farko yana fatan inda ma ɗan ta sama. To ita kuma ta ƙarshe sai Allah ya ce bai buƙata a saura babu da tahita. Da haka ɗan adam bai buƙata a sauya masa daga aljannar Firdaus. To Allah ya sa duk muna can gaba ɗaya. To sai Allah yake cewa:
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa kul, ka gaya musu ya kai manzon Allah, law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, da dai tekuna gaba ɗaya sun zamanto kamar tawada dan a rubuta kalmomin Allah, lanafi al-bahru, da kogunan duniya gaba ɗaya sun kafe, qabla an tanfada kalimatu rabbi, kan dan kalmomin Ubangijinka su ƙare, walau ji'ina bi mislihi madada, ko da ko an zo da irin waɗannan tekuna kwatankwacin su. Allah subhanahu wata'ala yana gaya manzo Allah ya gaya ma waɗannan Qurayshawa, ya gaya ma duniya gaba ɗaya cewa law kana al-bahru, da dai tekunan duniya gaba ɗaya sun zamanto midadan, kamar wata tawada wadda za a ɗauka alƙalami a tsoma a rubuta, a tsoma a rubuta. Waɗannan likalimati rabbi, da a rubuta kalmomin Ubangiji, duk wani sani na Ubangiji a rubuta sa, a rubuta duk wata alama da take nuna cewa akwai Allah. Wannan a ce akwai rana sai a rubuta, akwai wata a rubuta, a rubuta, haka za a yi ta rubutun ya zamanto alƙalumma. A wata aya can cikin suratul Luqman an ambaci cewa da itacen duniya ma gaba ɗaya za su zamanto al'aqlam, sannan kuma tekunan duniya guda bakwai za su zamanto almidad, da za a ƙara ma irin su, to da lalle waɗannan tekuna za su lalace gaba ɗaya, za su kafe gaba ɗaya su zamanto sun bushe, waɗannan alƙalumma su ma su kakkare har ya zamanto kalmomin Allah ba su ƙare ba, saboda sanin da Allah subhanahu wa ta'ala yake da shi. To a wannan aya shine Allah yake cewa da dai za a samu a yi haka, in ma za a wasafa a ƙwaƙwalwarka cewa ga wata teku ta musamman, kai ko ruwan gana mu na babaye na kawo ko malam, idan za su zamantowa za a tsoma a rubuta, a tsoma a rubuta, yaushe za su karewa? Ai akwai shekaru masu yawa ko? To balantana tekunan duniya, don a nuna maka Allah shine masani akan dukkan komi, kuma saninsa yana duka saman kowane masani. Da haka Allah saninsa shine na ƙarshe, kuma ayoyin Allah ba za su ƙare ba wanda suke nuna cewa akwai Allah. Da haka wani cewa ku fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidun. Komi Yana nuna kai Allah shi kaɗai ba ya cancanta abota ma, kuma shi kaɗai ne. To waɗannan tekuna Allah ya ce da sun ƙare gaba ɗaya, da sun zamanto kufai, komi babu cikinsu, har ma a ƙara irinsu, to da kalmomin Allah ba su ƙare ba. To wannan shine Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci dukkan komi. To sai Allah yake cewa:
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kul ka ce da su, inna ma ana basharun mislukum, lalle ni ɗan adam na kamar ku, yuha ilayya, sai dai fa ni ana mini wahayi, annama ilahukum ilahu wahidin, cewa abin bautan ku shine Allah subhanahu wa ta'ala, abin bauta ɗaya. Faman kana yarju liqa rabbih, duk wanda yake ƙaunar haɗuwa da ubangijinsa, falyamal amalan salihan, yayi aiki aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, gar ya hada Allah da kowa a wurin bauta. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka gaya musu cewa lalle kai ɗan adam na kamar su, ɗan adam na kamar su wanda yake da jini da tsoka, yake magana, yake zuwa kasuwa. Saboda daga cikin abun da mushrikai suka ambata na mamakin ya za a yi a turo ka a matsayin manzo, cewa kana ci kana sha, cewa wannan manzon naku ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq, laula unzila alaihi malakun fayakunu ma'ahu nazira, aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Wai wannan manzon ya za a yi a ce fa yana ci yana sha kuma yana zuwa kasuwa, kuma ka ce Allah ya turo ka? Kai dai ka zo da abin mamaki. Don haka Imamu Darimi da sauran malamai suke riwaya cewa ba wanda ya kai hankali, ba wanda ya kai samun nasara, ba wanda ya kai falala bayan manzo Allah kamar sahabbansa. Waɗannan mutanen sun kai duk abin da ya kamata a kai na nagarta, sun fasan manzon Allah shekaru 30, 40 yana raye a cikin su kanda a turo sa manzo. Kawai kai tsaye ya ce Allah ya masa wahayi kuma shi manzon Allah ne. Ka dubi hankalinka, wani wanda kuke tare, kuke fafutuka tare, har kasuwa kuke zauwa ta ƙauyuka da komi, kawai wata rana ‘yan bonjour ji tura, sai ya ce maka Allah ya turo sa a matsayin manzo. To ka san da inda ba Allah ya maka garam, me ake ce masa mayar Hausa, gam matakar ko ne garam. To in ba Allah ya maka wannan abun ba, ya maka wannan tagomashin, to ina ga da kyar dai kare da cewa za ka wani kam a gyara dai, a gyara wannan abun. To amma da sai na Ababakarin da aka zo tun ga matarsa cikin gida da manzon Allah ya zo cewa ki lulluɓe ni, ina jin tsoron rayuwata ga in haukace saboda na ga abin mamaki. Ta ce Allah ba zai tozartar da kai ba har abada, kana taimaka ma wanda bai da, kana gayin gaskiya, kana da amana, kana kaza. Ita cikin tata experience, duk wanda yake da waɗannan tabi'un Allah bai tozarta sa. Ta ce mu je wajen ɗan uwana mu samu labari. Me ka gani? Yace ga abun da na gani. Yace kan kai ka yi sa'a. Wannan shine mala'ikan da Allah yake turowa ga annabawa, ai ya zo ma Annabi Musa. Inda ina nan lokacin da mutanen ka za su kore ka, da na taimake ka. Manzon Allah ce ni za a kora? Yace a ba wanda ma ya zo da irin abun da za ka zo da shi sai an cutar da shi. Daga nan wannan gwagwarmaya sai ta fara. Sayyidina Ababakarin yana ɗaya daga cikin wanda suka yi imani da manzon Allah na farko farko, saboda sun san cewa lalle wannan ba zai ma Allah ƙarya ba. Ya za a yi bai taɓa ma kowa ƙarya ba kuma ya ce ya ma Allah? Ka san dai da mamaki, wanda bai taɓa ma kowa ƙarya ba kuma ya ce ya ma Allah ƙarya, wannan akwai abin mamaki cikinsa. Shi sa da aka dawo daga Isra'i da Mi'raji, manzo Allah ya ba su labari, sai suka ce wannan ƙarya ta girmama. To yanzu bari mu je mu ga wancan abokinsa in kam zai gaskata sa. Ko da ya zo ce shi ya gayyace ya to na imani, sai kai ma ka bi su ashe. Wannan yana nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan adam na kamar yadda kowane dan adam yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce ba dan adam na ba, kaga ya karyata wannan aya. Allah yana cewa qul inna ma ana basharun kuma mislukum, ka ce ni dan adam na irin ku. Fir'auna ma da kansa Wata rana bakinsa ya taɓa matsewa ya ce shi ɗan adam na. Me yasa? Annabi Musa da Allah ya turo masa, kaga ce ai ana rabbukum la'ala, kuma bayan abu ya kakare masa ce ya yi musu wala in ata'atum basharun mislukum ko innakum idzal lakasirun. Yace in kuka bi ɗan adam irin ku irin mu, to an yi asara. Kenan shi ma ɗan adam na. Kaga bakinsa ya ci sa ta yadda har ya ce ɗan adam na bai ma sani ba. To wannan Allah yana makura bakin wani sai ya ga abin da yake gaskiya ko da ko kafiri na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu yabo suna kai mutuƙa wajen fidda sa daga cikin halittarsa ta ɗan adam. Idan kuka dubi yabo kala-kala da ake ma manzo, ana wassafa sa da waɗansu yabo na musamman, har ma a basa yabo wanda bai dace ba a basa. Me ake ta ishiriniya da ya kai yaka ya ce kai mun raida da cewa dai kai ɗan adam na shine kawai za mu cewa. Kai ɗan adam na wanda Allah yake ma wahayi. Kaga shi ma ya dawo akan abin da Allah ya ci. Yuha ilai, ana mini wahayi ne, wahayi ne kadai ya bambanta ne da sauran ƴan adam. Wannan wahayin da ake mini ya zo ta hanyar mala'ika Jibril. Wannan shine bambancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da saura. Manzo Allah na cikin sahabbansa za a masa wahayi. Wahayi sai su ga manzo Allah ya sauya daga yanayin da yake ciki. In ma ana cikin zahi za a ga manzo Allah ya yi zuwa, ko ana cikin sanyi manzo Allah ya zuwa, ko a ga jikinsa yayi nauyi. Sahabbai sun shaida wannan so da yawa. Kana tare da manzo Allah ya aza maka hannu, sai ka ji kawai hannunka kamar ya kare saboda ana mai wahayi. Saboda wahayi yana da nauyi. Haka Allah yake cewa za mu sabakan maka wani abu wanda yake mai tsaulan sakila, wani abu mai nauyi. To wahayi yana da nauyi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace daga cikin wahayin da ake mini, annama ilahukum ilahu wahidun, cewa abin bautar ku shine Allah kadai wanda yake abin bauta da gaskiya. Kuma duk wani annabi ya zo ma manzanninsa na da wannan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah. Ko wani manzo ya zo ma al'umma sai ya ce su bauta wa Allah. Wannan shine abin da manzanni suke ta kira a kansa. Manzo Allah shi ma da ya zo a ƙarshe ya kira al'umma zuwa a bauta wa Allah, sannan ya aza musu ka'ida. Faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake ƙauna haɗuwa ta ubangijinsa lamu lahiya a gobe kiyama, to ya kiyaye waɗannan ababen. Fal ya amal amalan salihan, yayi aiki saboda Allah, yayi aiki na ƙwarai a nan duniya. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, gari hada da kowa a cikin bauta tsakanin shi da Allahnsa. Aiki na ƙwarai shi na wanda ya lizimci riya babu ta ciki, sannan kuma wanda aka yi sa saboda Allah akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba a yi shirka ba, karama ko babba, saboda akwai karamar shirka ita ce riya. Manzo Allah ce man samma'a samma Allahu bihi wa man yura'i yura'i Allahu bihi. Duk wanda ya aiki ya zo ya gaya ma jama'a ai mu ba mu kwana kullum sai qiyamul laili, to jama'a sun ji baka lalala wurin Allah. Duk wanda ya aiki dan mutane su yaba, shi ma bai da lada ko ɗaya wurin Allah. Imam Ahmad ya yi ruwaya akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo ranar tashin kiyama da wanda ya aikata aiki dan mutane a nan duniya. Manzon Allah ya ce sai Allah ya ce mala'ika to fa ai shela, ka ce duk wanda ya yi aiki saboda wani a nan rayuwar duniya to ya je ya amshi sakamakon aikinsa gaban wannan mutuna a gobe kiyama. To kaga ba wanda ko zai ka samu aiki a wurinsa saboda shi ma yana nafsi nafsi. Abu Hurairah radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna wani hadisi, sai aga Abu Hurairah ya sheme ya suma, sai an yafa mai ruwa an farfada sannan ya tashi. Ya ce manzon Allah ya ce muna, kuma sai aga ya some. Haka yayi ta yi har tsawon so uku yana haka. Ya ce manzon Allah ya ce akwai mutanen da za su zamantowa farko farkon za a yi makamashin wuta da su. Na farko mai aikata aikin alkhairi, ga sallah, ga karatun Qur'ani, ga komi, sai ya zo wurin Allah, Allah ya ce mu Allah aiki na na ƙwarai, Allah ya ce ƙarya kai, ka da a ce ka iya, a yi wuta da shi. Wanda ya jihadi ya ce shi ma ya yi jihadi saboda Allah, Allah ya ce ƙarya dan mutane su ce kana da zarumta, ka iya, ka kai ka kawo, to a yi wuta da shi. Mai ba da sadaka shi ma ya ce Allah na ba da dan ka, Allah ya ce ƙarya ka yi dan mutane su ce kai wane yana da kyauta yana da kaza, kai ma Allah sai ya sa a yi wuta da wannan mutumin. Kaga wannan asara ce mutum ya yi aiki saboda wani ya gani ko ya yi saboda ya haɗa Allah da wani cikin wannan aikin nasa. Duk wanda aka haɗa Allah da wani cikin aiki, Allah bai son wannan aiki. Kamar yadda Allah yake cewa idan aka yi aiki ga wani an yi dansa kuma ni ma an yi dan, Allah ce to ni ban so Na bar mu wancan mutumin. Ƙara kai aiki kawai saboda Allah subhanahu wa ta'ala, gakka da Allah da kowa a wurin bauta. Manzo Allah yana cewa shirka ta fi zamantowa ɓoyuwa gare ku fiye da yadda tururuwa take ɓoyuwa a cikin dare. Wannan yana nuna cewa ashe shirka tana cikin al'umma. Shirka mutane suna yin ta ba su sani ba. Me za mu ce? Manzo Allah ce ku ce Allahumma inni a'udhu bika an ashrika bika wa ana alam wa astaghfiruka bima lam a'lam. Allah, ina neman agajin ka ga in yi shirka da kai akan ina sane, kuma Allah, ina neman gafararka da abun da ban sani ba. Wannan idan mutum na maimaita, manzon Allah ya ce Allah zai tsare sa daga shirka karama da kuma babbar shirka. Allah ya tsare mu daga karamar shirka da babbar shirka. Lallai karamar shirka ita ce riya da duk nau'o'inta, idan mutum na yi ya samu asara a gobe kiyama. Shirka babba kuma shi na mutum ya bauta wani koma bayan Allah ko ya bauta ma wani tare da Allah. Wannan shine zaluncin da ɗan adam zai aikata wanda bai samun gafara Allah a gobe kiyama. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai gafarta idan an yi shirka da shi, amma duk abun da yake ba shirka ba, in ɗan adam ya zo da shi a gobe kiyama, Allah yana iya yafe masa. Kisa malamai suka baje kolin su akan gaya ma mutane fa ku nisanci shirka, ku nisanci shirka, ku nisanci bautawa wani Allah, ku nisanci bautawa wani tare da Allah, ku nisanci neman sa'a wajen wasu, ku nisanci zuwa wajen bokaye, wajen kaza, wajen kaza. Wannan duk shirka ne, ana maka hannunka mai sanda dan da ka faɗa cikin abun da akan sa Allah ba zai yafe maka ba. Duk wanda ya mutu yana shirka, da ya mutu wuta ne za shi kawai, ba inda zai tafiya sai wuta. Annabi Ibrahim babansa yake nema masa gafara wurin Allah, Allah ya hana sa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nema ma babbansa gafara, Allah ya hana sa. Yace in ma ana yi to da Annabi Ibrahim shi ma yayi, amma da ya ga cewa wannan mutumin maƙiyin Allah na ya mutu yana shirka, tabarra'a min, sai Annabi Ibrahim shi ma ya baram baram da wannan babansa. Ashe ko da baban mutum na, sai dai kai ta masa wa'azi, kana lurar da shi cewa gayya mutu yana shirka, gayya mutu yana bori, gayya mutu yana zuwa wajen bokaye, gayya mutu yana bauta wani koma bayan Allah ko neman sa'a wajen wasu. In ya mutu yana wannan, to ba ka ba shi kuma ba shi ba rahama Allah. In ma ka ce Allah ya gafarta masa, kayi aikin banza, saboda Allah ya ce bai gafartawa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abu Huraira da ke Bukhari da Muslim yake cewa ijtanibu as-sab'ul mubiqat, ku nisanci ababe guda bakwai masu hallakar da ɗan adam, masu durmayar da ɗan adam a cikin wuta. Daga cikin manzo Allah ya ce ashirku billah, shirka da Allah. Wannan shine babban zunubi, babban laifi da ɗan adam za shi a nan rayuwar duniya. Allah ya tsare mu da shirka. Isa duk annabawan Allah suna gaya ma ɗiyansu da zuri'arsu cewa kar ku shirka da Allah, kar ku bauta wa wani koma bayan Allah, ku tsayu a matsayinku na musulmai, ku tsayu akan bauta wa Allah shi kaɗai. Wannan shine gadan gidajen annabawa, shine gadan abin da annabawa suka bar ma al'ummarsu. Duk wanda ya ƙoƙarin sauyawa, wannan ya shiga cikin asara kuma ya ho hayyar ba za ta tsira da shi ba a gobe kiyama. Wannan sura, Suratul Kahf, ta kare. Abinda muka ji cikin ta na rahama da aljannar Firdausi, Allah ka ba mu. Abinda muka ji na tsoro da azaba, Allah ka tsare mu. Abinda muka ji na izina da tarihi gaba ɗaya da ke cikin wannan sura, Allah ka samu albarkatu da abin da ke cikin ta, Allah ka ba mu ladanta, inda muka yi kuskure Allah ka gafarta muna. Daga nan kuma sai Suratu Maryam alaiha salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Na'am, wannan sura, surat Maryam, haka ta zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban-daban da kuma littattafan tafsiri tun daga Ibn Jarir alaihi rahmatullah da Imam Zamakhshari, duka sun kira ta da cewa surat Maryam. Waɗansu malamai, kamar yadda mai littafi al-Itqan fi ulumil Qur'an Imam Suyuti yake cewa an kira ta da suna suratu Kaf Haya Ain Sad, kamar yadda ake kiran waɗansu surori da cewa suratu Hamim ko suratu Alif Lam Mim Tanzil ko suratu Sad ko suratu Yasin. Duk waɗannan haruffa su ma ana kiran surorin da su ta hanyar saɓanin malamai akan haruffa waɗannan huruful muqatta, menene silar zauwarsu a cikin Alƙur'ani, yayin da waɗansu suka ce a'a, sunayen surori ne, a ce suratu Hamim sai a gai sura, ko a ce suratu Kaf Haya In Sad Maryam kenan. Waɗansu suka ce ai sunayen Allah ne waɗanda ake ce ma al-asma'ul husna, su ne sunayen Allah waɗanda suke mafiya kyau, idan ka yi addu'a da su Allah zai karɓa. Waɗansu malamai suka ce aka cewa huruful muqatta ba wanda ya san me ma'anarsu sai Allah. Dan haka idan ka zo ka karanta ka ce Allah shine mafi sani akan waɗannan haruffa. Wannan sura ita ce jeren giyar sura ta 19 idan aka ɗauko Ƙur'ani daga sama, tun daga Fatiha, Baƙara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, ayo ƙasa, ita ce lamba ta 19. Wannan sura waɗansu mafi yawa daga cikin malamai, duk da yake Alkur'ani ya ce duka malamai sun yi ijma'i akan cewa Makkiya ce, ta sauka a garin Maka, yayin da Zamakhshari yake ta a'a, akwai waɗansu ayoyi, musamman ayar sujuda da ke cikinta. Wannan aya ta sujuda suka ce ta sauka a garin Maka, a garin Madina. Yayin da mai littafin Al-Itqan Imam Suyuti yana cewa ɗaya daga cikin malamai shine Mujahid yana cewa wannan sura wato ayoyi can gaba, kamar yadda za mu ga rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma can gaba, wannan ta sauka a garin Madina. Yayin da kuma ya sake kawo wata riwaya cewa ɗaya daga cikin magabata ya ce akwai aya kusan ƙarshe ta sauka a garin Madina ba tare da ya ambaci sunan wannan mutumin ba. Wannan dai a taƙaice yana nuna sura ce da ake lissafa ta cikin surorin Maka wanda aka saukar da su kan da a yi hijira. Me yake tabbatar da wannan? Ummu Salma da sauran sahabbai sun ce lokacin da aka yi hijira ta farko daga Makka zuwa Habasha, ba daga Makka zuwa Madina ba. Wannan sura tana ɗaya daga cikin surorin da Ja'far ibn Abi Talib ya karanta ma sarki Najashi lokacin da ya kira su a fadar shi, ya ce mi kuke da shi na saƙon da manzon ku ya zo da shi? Suka ce muna da waɗannan saƙonni, musamman ga suratu Maryam, ku karanta injiya. Ya fara karatun Kaf Haya Insad, ya yi karatu sai da ya kai ambata annabi Isa da mamarsa na Maryam alaiha salam. Daga nan wannan sarkin Allah yake cewa a cikin ma wata sura, wannan yana ɗaya daga cikin wanda ake karanta ma ayoyinmu sannan idansa suna zubdo ruwa, suna zubdo hawaye. Waɗannan yana ɗaya daga cikin abin da aka karanta masa. To kaga idan an karanta ma sarki Najashi ita a cikin hijira ta farko daga Makka zuwa Habasha, kenan sura ina aka sauka da ita? A taƙaice kawai Maka aka saukar da ita, saboda ba a yi hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan shine ra'ayin waɗansu malamai ƙarƙashin cewa sura ce Makkiya, kuma wannan shine yafi inganci. Wannan sura tana ita ce jeren sura ta 44 da saukarwa. Wancan saukarwa daga ba saukarwa muka ce ba a baya, jeren giya, jerin Alƙur'ani wanda zaka buɗa ka karanta, ita ce ta 19. Amma jeren giyar sauka, sura ta farko Iqra, sura ta biyu Mudassir, sura ta uku kaza kaza. To wannan ita ce jeren giyar sura ta 44 da saukarwa a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai sun ɗauki adadin ayoyinta, musamman malaman Makka da Madina, kenan malaman Hijaz, cewa tana da aya 100 ba ɗaya. A 100 ba ɗaya take da shi, aya 99 kenan. Idan kun duba misali shi ma ina ga tana yiwa abin da za ku tardo kenan. Waɗansu malamai na Kufa da kuma sauran malamai na ƙasashen da ke gehen Makka da Madina sun ce adadin ayoyinta suna 102. Wannan shine abun da suka ambata, amma idan an dubi mushafai kuna ganin wannan abun da aka ce na farko shine mafi inganci. To wannan sura jigon da ke cikinta kamar karatun da take gai, kamar yadda surorin Makka suke gai ne, shine abota wa Allah subhanahu wataala shi kadai, shine tabbatar da cewa Annabawan Allah tun daga Annabi Isa ba ɗan ɗan Allah ba ne ba, kuma ba Allah ne ba, saboda za a gaisar da aka aihe sa. Tun da an gaisar da aka aihe sa, kaga bai yiwuwa a ce ga lokacin da aka haifi wanda za a bauta ma. Kaga wannan hankalin ɗan adam bai raida. Da haka Alƙur'ani ya ka waɗannan ayoyi da za mu gani don tabbatar da wannan. Tun farkonta tana gaya mana yadda Annabi Zakariya yadda kufa yake yin addu'a don Allah ya ba su ɗan ɗa, kamar yadda za mu gani a cikin ayoyin wannan sura. A gaba wannan sura tana nuna mana cewa wa in minkum illa wariduha, kowa fa sai ya wuce ta gidan wuta, kowa sai ya wuce ta gidan wuta. To ya za a yi a gane cewa wani ya wuce bai san ma ya wuce ba? Me ake nufi da wannan? Shine sura za ta labarta muna. Sura a ƙarshe tana ce muna Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'al lahum ar-rahmanu wudda. Duk wanda ya imani da Allah da aiki na ƙwarai, Allah zai so a sosa. Duk wanda yake son mutane su sosa, to ga ka'ida da kuma sirri da ke cikin Alkur'ani na in kana son haka, wannan sura ta kumshe sa. To Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada. Wannan shinkiɗa gobe Allah da za mu faɗa cikin ta, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa lahira, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.